Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka. To, alhamdulillahi ala kulli halin, zan yi magana ne kacokan akan gwamnoni kuma akan hali da muka tsinci kanmu a ƙasar mu ta Najeriya a yanzu haka. Shugaban ƙasa ya ƙara wa ma'aikatan federal government naira 35,000 domin su rage raɗaɗin tsadar rayuwa da Allah ya jarrabe mu da ita. Sannan kuma ya ba wa gwamnoni 5 billion, ya ba wa gwamnoni 5 5 billion, naira biliyan 5,000, biliyan 5 kenan, biliyan naira ɗaya har naira miliyan 1,000 sau biyar, biliyan 5 ya ba wa gwamnoni. Amma babbar matsalar da ke faruwa shine gaskiya mafi yawanci daga cikin gwamnonin nan ba sa amfani da abubuwan ta inda ya kamata da ta inda ya dace. Don 5 billion, biliyan 1,000 sau biyar ba ƙaramin kuɗi ba ne. Idan aka samu gwamnan da ke da imani wanda ya san yadda zai tafiyar da su, to za a rage wa al'umma raɗaɗi da yawa. Gaskiya matsalar ƙasar mu nan akwai, ba zan ce gwamnonin duka ba, daga cikin gwamnoni akwai wanda su suke ƙara ta'azzara wannan matsala da muke ciki, duk da Allah ne ya jarrabe mu da ita. Shugaban ƙasa kuma lallai ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, amma gwamnoni da dama shiru kake ji, ba ka ji suna ma maganan kuɗin, ba ka ganin ma abin da ake yi da kuɗin, sai ka rasa menene su niyyarsu. Kullum kuma za ka ga sau da dama cikin gwamnonin za su fito su ringa talaka talaka, kuma na ƙarya, ba wai suna damuwa da halin da talakan yake ciki ba ne. Ban yi jam'i na yi kuɗin goro na ce gabaki ɗayansu ba, wasu daga ciki. Gaskiya matsalar ƙasarmu akwai gudumawar wasu gwamnoni daga cikin halaye da muke tsintar kanmu a yanzu. In ba haka ba, a bari a kowane yanzu kamar Kano suna da mutum wajen miliyan 20 ko miliyan abin nan haka da sauransu. Idan aka ce maka naira biliyan 5, biliyan 1,000 aka ce sau biyar, zai rage abubuwa da yawa. Idan aka ce za a gudanar da kuɗin ta hanyoyin da suka dace, za a rage raɗaɗi da yawa, ga azumi, ga rayuwa, ga shi ga shi da sauransu. Kuma lallai za mu ce shugaban ƙasar kansa ya yi ƙoƙari, to amma wannan ba za ta zamto mafita a gare mu ba. Mu 'yan Najeriya, kalma ɗaya ce da ya yi amfani da ita muka shiga cikin wannan yanayi. Kalma ɗaya ce zai sake faɗa, sannan kuma da yardar Allah za mu samu sauƙin rayuwar nan. Amma idan ya ce zai biye wa gwamnoni don kuɗaɗe da yake ba su domin a rage raɗaɗin talauci da raɗaɗin tsadar rayuwa, gwamnoni da dama gaskiya sai dai kawai mu ce Allah dai ya shirye mu gaba ɗaya kuma Allah ya sauwaƙe. Babu mafita shugaban ƙasa ya ba wa gwamnoni waɗannan kuɗaɗe ɗin. Don gaskiya sau da gwamnoni da dama ba sa amfani da wannan damar da kake ba su. Kawai kalma da muke buƙata ka faɗa, kamar yadda ka ce ka janye. Muna so shugaban ƙasa ka ɗan yi haƙuri, ka sake cewa ka dawo da tallafin da ka janye zuwa wasu lokuta, sai a duba wani hanyoyi ne za a bi domin a magance abun. Amma kar ya yi la'akari hanyoyin da zai bi akwai gwamnoni a ciki, in an yi kaza za a samu sauƙin rayuwa. Gwamnonin ƙasarmu mafi yawancinsu kar ya yi la'akari da su cewa idan ya ba su talaka zai fita daga cikin yanayi da yake ciki da raɗaɗi irin na wannan rayuwa ɗin. Gaskiya ina so a duba wata hanya daban, wata mafita daban. Wannan kan ba za ta kai mu ko ina ba. Allah ya kawo mana ƙarshen abu.